Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulil karim wa ba'd. Jama'a na ƙungiya na Jam'iyyatu Hidaya lin Nisa, barkanmu da sauran safe. Allah ya karɓa mu, Allah ya maimaita muna, barkanmu da juma'a. Allah ya gafarta muna. To jama'a dai a kara haƙuri saboda tambayoyin da ake yi, da yake akwai maluma, wannan yana cikin haraka ne, wani kuma wani abu wani buƙata ya kama shi. Za wasu kuma wannan ga kamar malama wance ko malam wane ya ba da jawabin da yake ba malami ɗaya ba ne. Sai sa wani zubin tambaya ya zuwa ka sai kowa na gani wane ya bayar ko wance ta bayar. Sai sa wani zubi shi ga kamar abin ya jima. Wani zubi kuma batun network yakan kawo matsala.
أستغفر الله وأتوب إليه.
Batun network yakan kawo matsala. Sannan kuma wurin batun unit kuma yana iya zuwa da matsala. Amma a yi hankuri ko menene, kada a nuna damuwa ko a yi hushi har mutum ya ce zai fita. A yi hankuri, insha Allah bukatu ya biya da iko Allah. Kamar yadda hajiya ta yi gaskiya, yanzu in ya zama na kuɗin ko kuma inda kike 45,000 da ka faɗi na a kuɗin Makka ne, ya shi ki tambayi maluma daga wurin nawa ne zakka ke kamawa. Kin gane? Sa'ilin nan kuma a gwada miki yadda za ki fitar, kin da fitar, amma jawabin shine kin fitar, amma zakka nawa, kuɗi nawa za ki cire mishi, wannan sai kin tambaya su kuɗi nawa ne zakka yake kamawa, shi ki gane 40,000 nawa za ki ta cirewa cikin shekara da shekara. Wannan shine abin da yake akwai. Sannan na biyu kuma, in ya zamana mutum ya yi niyyar yin azumi, amma shi kwana ya rinjaye ta ko ya rinjaye shi, kamin ya tashi an sallan asuba. In watan Ramadan ne, tun da dai kin kwanta da niyya, wajibi ne ki tashi da azumi. Amma azumin nafila ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almutatawwi amiru nafsahu, wai mai azumin nafila abin ganganga kamar shugaban kansa ne. In kin ga dama ki je da azumi, in kin ga dama kuma ki aje azumi ki ci abinci, in azumin nafila kenan. Amma farilla ne, wannan dole kin tafi da shi. Sai dai Allahumma ya zamana kina da matsala wanda yake idan baki ci abinci asuba ba, kina da ciwon ciki wanda in kin ci abinci kin yake ya azumi, amma baki ci ba da rana ya dame ki. To wannan saboda rashin lafiya zaki yake kwantar da azumi in cikin Ramadan kenan, azumin farilla. Amma ba na farilla ba ne, zabi na gare ki, domin ko da ma kin tashi da azumi na nafila sai gari ya waye kika fita kika kai ziyara ko kika je wani wuri iska ana wani buki ne ga abinci, ko kuma ga abinci kin kai ai miki liyafa, kina da zabi ko ki ci abinci ko ki tafi da azumin ki, kowane kika yi ba matsala. Sa wannan shine abin da za mu iya ba da jawabi kai. Fata inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna, inda muka Allah sa mu dace. Wallahu alam. Akwai maluma baya, inda jawabin mu har wa bai gamsu ba, maluma kuma za su kara bayani insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka wa maluman da manya da ke cikin duka baki da mu masu saulara. Allah ya gafarta muna nema ko alkhairi da Allah ke ba bayan cikin wannan rana juma'a, Allah ya sa ya shafe mu duka. Sharri kuma Allah ya kore muna, Allah ya biya bukatan kowa inda kowa yake, Allah ya zauna da kowa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.